Kafin namiji ya ci matarsa, ya kamata ya nemi ra'ayinta. A yau an ce matayenku gonakinku, ku shige su duk inda kuke so kuma duk lokacin da kuke so. Amma ya kamata maza su gane cewa ba kowane lokaci ba ne za ka nuna kai ka fi mace fawa, ka ce kai sai ka shige ta a lokacin da kake so. Ya kamata ku dinga ba mata dama su ma ɗin, ku dinga ɗan tuntuɓar ra'ayinsu akan buƙatarsu. Akwai lokacin da kake son ka ci mace, ita kuma lokacin kwata-kwata ba ta ma buƙatar wani abu ya taɓa jikinta. Akwai kuma lokacin da idan ka zo za ta baka haɗin kai, saboda ita ma tana cikin shauƙi, tana sha'awan ka a lokacin, tana son kai ma ka kusance ta. To ya kamata ku dinga ba wa mata dama, ku dinga lura da yanayin mood ɗin da mace take ciki. Idan ka ga matarka ba ta cikin mood ɗin da za ka yi amfani da ita, ka yi haƙuri ka saurara mata, ka ɗan ba ta ko da kwana ɗaya. Idan ma ba za ka iya daurewa ba, to ka yi ƙoƙarin janyo ra'ayinta kan abin da kake so har zuwa ka canja mata mood ɗinta, ta ji tana buƙatar ka. Ka zo mata da wasanni, hira masu daɗi. Tun kana wasa da jikinta, kana ɗan taɓa nonuwanta, kana shafa mata jiki, idan har ka iya salonka da kyau, ka kuma san yadda za ka tafiyar da matarka, to ba shakka ita ma gangan jikinta zai amsa, kuma za ta ji ƙwarai tana buƙatar hakan. Tun ba ta so, idan har inda kake taɓa mata ya kai har inda take so, inda zai ji yadda ita sha'awarta ta motsa, to tabbas za ka iya juyo da hankalin matarka zuwa kan wannan kan ra'ayinka na buƙatar ka kai ma ɗin. Ka lura da duk abubuwan da matarka take so, da inda take so ka taɓa, da inda take so ka sha, inda za ka labura. Tun kana ɗan wasa da ita, kana yi, tana ɗan yin shiru, ba ta so, ba ta so. Idan abin ya kai mata cikin wasa da dariya, kana mata wasa, kana mata maganganu masu daɗi, baka dai nuna mata cewa cinta kake son yi ba. Kana lallaɓa ta, kana wasa da ita, a hankali za ka ga ta fara mayar maka da martani. Daga ta fara mayar maka da martani, za ka ga zance ya fara sha bamban. Idan ta fara shan bakinka zuwa ta fara shan nonuwanka, kai ma tana ma wasa, ta fara ma sokin da dai sauransu, to za ka ga ita ma hankalinta ya tashi. To kaga a nan ba cuta ba cutarwa, kowa yana da nashi ra'ayin. Ka janyo ra'ayinta zuwa kan abin da kake so kuma ta bi, ba tare da ka takura mata ba, ba tare da rai ya ɓaci ba. Saboda idan ka zo wa mace ba lokacin da take so ba, kuma ka ji kai dole dole sai ka yi a lokacin, baka yi wasa da ita ba, baka kwaɗaitar da ita abin da kake so ta hanyar siyasa yadda za ta fahimce ka ba, ita ba ko da ta baka haɗin kai ba za ka ji daɗin cin ta ba, saboda kwanciya kawai za ta yi ta sake maka jiki. Ko da burarka na cikin durinta, ba abin da za ka ji. Sai dai kawai kai ka ta juya burarka a ciki har ka gaji ka fitar da abin da za ka fitar. Ba taɓa ka za ta yi ta gamsar da kai ba. Shi yasa idan za ku ci matanku, ya kamata ku dinga bin siyasa, ku janyo ra'ayinsu yadda abubuwa za su yi kyau. Kowa ya ji daɗin yanayin yadda za ka ci ta cikin jin daɗi, ta ci ka cikin jin daɗi. Za ka ga mu yawanci mata sha'awar mu bata cika tashi a farkon ci ba, sai a idan za a sake komawa na biyu. Za ka ga ka ci mace lokacin in dai baka yi wasa da ita ya kai yadda ƙololuwar sha'awar ta tashi ba, za ka ga ka ci ta a lokacin da kai ka gama kake ganin kai ai buƙatar ka ta biya, to a lokacin nata wani tsantsan sha'awan yake daɗa tasowa. To a lokacin za ta je tana matuƙar buƙatar ka fiye da lokacin da ka ci ta na farko. To ka yi ƙoƙari kai ma ɗin, kar ka zama lalataccen namiji. Kana gama cin mace ka juya ka kwanta akan gado ka hau nishi ko bacci, burarka ta kwanta ta ƙi tashi kamar mai ciwon sanyi. Kar ka zama namiji lalatacce haka. Ka yi ƙoƙari a duk lokacin da ka ga ka gamsar da kanka, ka gamsu da matarka, kai kuma bata gamsu ba, ita bata gamsu ba, to ka yi ƙoƙarin bayan ka ɗan kwanta ka huta, to ka janyo ta jikinka, ka tabbatar ka sake motsa, kun ci gaba da wannan wasannin har sha'awarka ta sake motsawa, sannan ka yi iya bakin ƙoƙarinka gurin biya mata buƙatar ta yanda za ta gamsu kamar yadda kai ma ka gamsu.
Hakan zai fi kawo muku zaman lafiya da danƙon soyayya. Amma idan ka kasance kana cin mace, kana gamawa ka cire burarka a durinta, ka koma gefe ka kwanta ka yi bacci, ko kuma ka kwantar da burarka ta yi ta wasa da kai, bura ta ƙi tashi, to gaskiya akwai matsala. Duk sanda mace take maka za ku iya samun damuwa, ko da bata nuna maka ba, to gaba gaba fa abun ba zai yi kyau ba. Maza, dan Allah a kula, a san yadda za a dinga tafiyar da rayuwar aure, tunda aure ba wasa ba ne. Na gode.